Ƙaramar hukumar Mashi ta ba da gudunmuwar Teasy Mobile, wato na'urar ƙidayar kuɗi ta tafi da gidanka, ga waɗansu matasa waɗanda aka horar da su a kan harkar ƙidayar kuɗi. Ɗumbin matasa sama da 250 suka amfana da wannan tallafi na na'ura ta tafi da gidanka ta ƙidayar kuɗi. Taron an asasa shi ne bisa ga nufin inganta matasa da kuma rage masu raɗaɗi na zaman banza. Na'urar Dizzy Mobile, wato na'urar ƙidayar kuɗi ta tafi da gidanka, an assasa ta ne a ƙarƙashin hukumar CDN, wato hukumar kula da bankuna ta tarayyar Najeriya. Babban coordinator na wannan gidauniya mai suna Dizzy Mobile, wato na'ura ta tafi da gidanka ta ƙidayar kuɗi, ya maganta a sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
Shi wannan Teasy Mobile, banda hada-hada kuɗi da ake yi, a sa kuɗi, a tura kuɗi, a anshi kuɗi, masu albashi. A ɗazu da safe da muka zo, wata tsohuwa ta zo ta ce, "Da Allah, ko an biya albashi?" Muka ce lallai ba a biya albashi ba. To tsohuwa, muna miki albishir da ke da 'yan pension da masu salary wanda ke zuwa birni su wahal da kansu neman albashi. Mutum ya ɗauki bashi wajen ɗan uwan shi cewa zai anso bashi, zai anso albashin shi, in ya dawo biya shi. Ya taka mota ya je Katsina ko kuma inda adda banki kusa ko Daura, ya je ya iske ba a biya albashi ba, ya kasa dawowa, sai ya biyan uwa ya tona ma kanshi asiri. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan mashin da na riƙa shine ake ce ma ATM POS machine. Wannan mashin na POS, duk abin da ka san ana yi a banki, to wahala ta ƙare.
General Manager Alhaji Zaharaddini Shehu Dan Musa ya maganta a sa'ilin da ake gudanar da wannan taro.
Dalilin makasudin zuwa wannan wuri don gabatar da wannan taro na TZ International Company Limited. Shi wannan kamfani na TZ International Company Limited kamfani ne wanda bambancin shi da banki bai da yawa. Shi bambancin shi da banki kawai abu ne wanda ba ka iya zuwa cikin ofis ka je ka kai deposit slip ka sa kuɗi, ko kuma ka bada takardarka ta withdrawal slip a ba kuɗi. Amma duk wani abu da banki ke yi, wannan kamfani yana yin shi. Akwai ma abin da shi wannan kamfani ke wanda banki ba ta shi, wanda muke shi mun ce ma conditional cash transfer, wanda wasu kuɗi ne wanda grant ko loan wanda ake ba al'umma, musamman yanzu wannan yanayin da muke ciki, wanda ake ba mutane. Za ga ƙauyuka haka da karkara ana ba da tallafi na 10,000, 20,000, wanda za ga ana ba mata domin su haɓaka sana'o'insu. So yanzu kusan tsarin da jihar Katsina ta kawo, ta kawo tsari ne wanda dole sai da TZ Mobile za a amfani a riƙa biyan wannan kuɗin.
Ɗan iyan Katsina hakimin Mashi shine mai magantawa a babban ɗakin taro na ƙaramar hukumar Mashi da ke cikin jihar Katsina.
A ce an samu wannan card a nan Mashi ba ƙaramin al'amari ba ne. Na ni na sani na yaro ya makarantar ya shekara 40 a Ingila, lokacin suke wannan cash point card suke ce mashi. To ya gashi abin nan ya zo, abu ya juya, civilization ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, har gashi an kawo abin nan a cikin Mashi. Saboda haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kuma kamar yadda shekara 5 ko 6 da suka wuce, a mai girma tsohon sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi yana gwamnan Central Bank, ya ce za a fara paperless banking. Kowa yana ta mamaki, ya za a ce banki ba sai da sai ba kuɗi, ba cash, ba physical cash. To gashi abin ya zo yanzu, gashi har ya zo na cikin Mashi. Saboda haka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ina roƙon wanda za a bani POS ɗin nan su tabbata sun yi aiki da shi sosai.
Shugaban 'yan kasuwa, wato ciyaman na ƙaramar hukumar Mashi, shi ma ya maganta ga nashi batun.
Waɗanda ke da alhakin wannan abu da suka kawo mana, su kwantar hankalinsu su ga yadda za su yi aiki da shi, domin abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske ta hanyoyi daban-daban. Ba wai magana ta a zo a ce an baka shi ba, a'a, ka kai shi gidanka ka aje. A'a, zai taimake ka, zai taimaki Al'ummar ƙaramar hukumar Mashi baki ɗaya da kuma dukkan maƙwabtanmu baki ɗaya, saboda ita gwamnati tana buƙatar ya zanto da an taƙaita yawan zirga-zirga da lamarin kuɗi, ka rungume su ka kai banki ka yi waye da sauransu, da kuma wasu shawarwari da suka zo mu da su ko bayanai wanda shi wannan lamarin wannan POS ɗin yake da amfani matuƙa.
Ɗumbin matasa sama da 250 suka amfana da wannan tallafi na na'ura ta tafi da gidanka ta ƙidayar kuɗi. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki da kuma iyayen yara domin ganin yadda za a ba da wannan tallafi na na'ura ta tafi da gidanka domin dogaro da kai ga matasan yankin. Daga Katsina, Misbahu Abubakar, Hausa Bakwai TV, tarayyar Najeriya.